To alhamdulillahi, a yau mun samu garzayowa wurin malam, wanda duk da cewa malam ba bako ba ne, kowa ya san malam. To amma wannan wani babban al'amari ne da ya sa muka yi tattaki zuwa wurin malam domin ya mana fashin baki game da wani bakon abu da al'umma ba su saba ganin shi ba, inda a kwanakin baya aka zabga wani ruwan sama, inda ruwan saman ya zo jawur, wasu ma kan mai kirari da ruwan taɓo. To kai tsaye bari mu ji ta bakin malam game da wannan sabon abu da ya zo. Malam, duk da masu kallo da saurari sun san sunanka, amma ka sake bayanin wato sunanka da kuma wato wannan lamari da ya faru na wannan ruwan sama da ya sauko ba tare da yadda al'umma sun saba ganin shi ba.
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To dama wasu abubuwa sukan faru wanda mutane ba su sani ba. Allah ya ce wal khayl wal bigal wal hamira litarkabuha wa zina wa khalqu ma la ta'lamun. President continue. Allah halicci doki da jaki da alfadari don a hau a yi ado, ya ce zai ta halitta abin da ma ba a sani ba. To saboda haka wannan zai iya zama abin mamaki ga waɗansu masana, ba zai zama su abin mamaki ba, musamman ma waɗanda suka karanci harkar science and technology, ba zai zama su abin mamaki ba. Matsalan da ake samu shine akwai ɗumaman yanayi da ake magana kullum, ake cewa a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye. Duniya juyawa take. Yanzu maganan da muke tafiya take da mu, inda muke da safe da asuba yanzu ba a wurin muke ba.
Malam, kana nufin kamar yadda mutum ke hawa jirgi ke dinga tafiya, wannan duniya ita ma haka take?
Haka take tafiya, juyawa take yi, tana juyawa da gudu take tafiya, tana tafiyan kilomita 30 a cikin kusan daƙiƙa. To in ta je wani zango sai ta tsaya ta juya kanta kuma, inda muke samun dare da rana da yini kenan, da kuma inda ake samun tana juyawa har kashi kusan biyu zuwa uku, da kuma lokacin da ake samun lokacin canjin yanayi, damina ko bazara ko rani. To matsalar da ake samu shine a ainihin ruwan sama. Ruwan sama nan da Allah yake yi, yana in ya kaddara za a yi ruwan sama, wato Allah ya ce wa arsalnar riyaha lawaqih. Allah yana aika iskoki, wato iska masu yawa, wato don su ɗauki gizagizai su watsa shi a sararin samaniya. Gizagizan nan su haɗu, lokaci ba zai bamu ba ne a ita dogon bayani. Gizagizan nan su haɗu su yi kauri, sai Allah ya yi ikon shi sai a yi ruwa. A ruwan nan yana tashi wato daga kan duwatsu. Duk duwatsun nan da kake gani akwai ruwa a samansu, akwai ruwa a kan teku da koguna, can saman yake. To saboda haka idan aka yi temperature ya kai degree 40 degree to above to 550 degrees, to za a iya yin a yi ruwa cikin ƙaddarawan Allah. To idan aka tafi wannan iska ɗin mace da namiji ne, ba wai za a yi ruwan ne haka kawai ba, sai an yi barbara. Inda ka san miji da mata, ba da yadda za a yi a ce mace ta aihu ba tare da ta yi aure da namiji ba. To saboda haka a iskan in ya tashi akwai yayi da yake ɗiba a sarari sai ya tafi da shi sararin samaniya. To in akan teku ne akwai sinadarin gishiri na teku, shi yake ɗiba ya tashi da shi sama. To shi ne sai Allah barbara, sai sun yi barbara kamar yadda namiji zai kwanta da iyalin shi kwanan sunna, in Allah ya kaddara aihuwa a samu ɗa. Haka ruwan ba haka kawai ake shi ba, don Allah ya ce komai ya halitta shi ne zaujaini sunai, miji da mata. Saboda haka ruwa ɗin ma miji da mata sai sun yi barbara ake samun a yi ruwan ɗin. To iskan akwai mai zafi, akwai mai sanyi. Idan suka je suka yi bracket, to shine cikin ƙaddaran Allah shi ka ga an yi ruwan. To abin da yake faruwa scientifical, idan aka yi ruwan akwai sinadarin calorie wanda akwai nitrogen, wanda su ne suke haɗuwa da wasu sinadarai da ainihin ozone layer. Akwai ozone 2, akwai ozone 3. To ozone 3 ɗin shine wanda yake in ya tace, in ozone 2 ɗin gurɓatacce ne, ozone 3 shine wanda yake clean, sai ya tace ruwan. Idan ya tace ruwan shine sai a zubo shi ka gan shi clean. To.
To saboda matsalan ɗumaman yanayi, sai ya zamana cewar ainihin ita ozone layer ɗin, wanda ita ce uwa uba na rariyan tacewan, ta samu weak long time ago. Hukumar NASA 2005 and 6 and 7 ta yi magana cewar ana samun ainihin ci gaba, amma ka san ba kowane abu ne za su zo su faɗi muraran su faɗi gaskiyan al'amari ba. Tun 1981 aka nuna cewar ozone ɗin ya samu matsala a sabinan South Pole, kusurwan kudu na duniya. To har zuwa a 2001 akwai wani matsalan. A 2001 aka gano cewar ya ci ozone layer ɗin ya lalace har kaman ƙasan girman America. So kuma abin is continue, yana ta ci gaba ne. Ana cewa lokaci an samu sauƙi, kamar yanzu da ake corona aka ce an samu sauƙin fitar da hayaƙin masana'antu da sauransu. To amma ai idan gyambo ya riga ya kama kafa, ya yi ruwa ya cakuɗe, to dole hankali yake warkewa. Saboda tun da ozone ya riga ya ci tuntunin, to dole ne a samu matsala. To babban matsalan da mutane zai ba su mamaki shine ya ana yin ruwan sama clean, babu wani swan water ko kuma wani irin wani ruwa wanda ake sayarwa na gora mafi kyawu a duniya, babu ruwan da ya kai ruwan sama clean da taste da daɗi. To amma kuma wannan ruwan sai ya zo shi gashi guntsare hakan nan kamar an dama wani kullu, kuma jajir. Saboda haka mutane sai suna ta mamaki. To mamakin shine akwai matsala na wannan ozone. Sannan mutane su gane cewar a iska da take juya ita take ɗaukan ruwan. Iskan nan kashi biyu ne. Akwai duniya tana da North Pole and South Pole. Kusurwan duniya na arewacin duniya da na kudanci su ne waɗanda suke riƙe duniya, suke juya ta. Ba mun ce tana gudu ba? To idan ta je akwai zangon da take tsayawa, to ba za ta iya juya kanta da kansu. Suke support, taimaka mata, sai ta juya da ƙarfi. Shine muke samu a gari ya waye, a kwana gari ya waye. Sannan kamar bayanin baya, canjin yanayi, yanzu hunturu, yanzu lokacin sanyi, yanzu damina, yanzu bazara, waye da sauransu. To wajen tafiya, to su suke taimakonta, suke juya ta. To ozone ɗin yana da ƙarfi a can ɗin ne, to ya zama weak. Wannan weak da ya kasance ya zama, to za a rinka samun irin wannan matsalan. Sannan mu gane cewar na matsala na biyu, ita duniyar tunda an ce juyawa take da mu tana gudu, za ta koma fa mu koma da kai. Kai ba za ka ganka da kai kake ba, amma ta kai ta kai ne, ta kafafuwanmu na sama, kanmu na ƙasa. To juyawa take yi. To da kankantar mu in an yi comparing da duniyar, shi sa mu ba za mu ga haka din ba. To a yadda take juya kuma kaza da ruwan tekun fa gaba ɗaya take juyawa, take gudu tana juyawa.
Akaramakallahu, wannan shi ruwan wato da aka yi shi daban ba tare da al'umma sun saba ganin irin wannan ruwan sama ba. A tarihin duniya an taɓa ganin irin wannan ruwan sama? In ko an taɓa, me ke kawo wannan lamarin? Kuma wani ƙarin bayani za ka ma masu kallo da saurare wanda hakan ya ba su tsoro?
Eh, an taɓa yi. Ni na san muna yaro kaman 30 years ago, na san an taɓa yin irin makamancin shi. Amma har na ji wasu suna magana, sai na yi murmushi. Suka ce me yasa nake murmushi? Na ce to ai an taɓa yi. To amma matsalan kamar yadda shine muka yi maganan Genesis ɗin, shine wa'annan maganan sakamakon ainihin sinadarin carbon dioxide wanda yake cin ozone layer ɗin, wanda ozone layer ɗin shine yake tace mana ruwan sama. Kuma in ba ozone layer ɗin ba, ba za a yi ruwan ba ma gaba ɗaya, kwata-kwata ba za a yi ba. To sannan muka ce duniya tana juyawa da ruwan teku da na kogi duk ake juya gaba ɗaya. To lokacin da ta juyan, zai iya kasancewa inda ta juya da aka je aka haɗa sinadaran ruwan, aka haɗa ruwan, to lokacin ta juya da sinadari da wannan ƙuran turɓaya na jan rairayi wannan ɗin. Dalili shine a North Pole iska na tahowa, a South Pole iska na tahowa, sai su zo tsakiyar duniyarmu, sai na North Pole, kudancin duniya, sai ya ce shi zai tafi South Pole.
Wato abin na South Pole, kudancin duniya, sai dai ce tafi na North Pole, arewacin duniya. Shi kuma na arewacin duniya da ƙarfi ya ce sai ya tafi South Pole, zai tafi can kusurwan ƙarshen duniya. To a nan ne sai su zama kamar sun bugi juna. Shine mu muke samun iska, domin muna kan tudu ne mu. Can kuma tekuna ne na ƙanƙara wanda yake su ne wanda suke tallafa, suke taimakon duniya yadda temperature, wato na yadda rayuwa. Kagan digiri na jikin ɗan adam 36 degree ne temperature ɗin. To ba a son ya wuce. Idan ya zama 42 degrees, to mutum zai samu matsala, rashin lafiya kenan, an shiga cikin yanayin rashin lafiya. To idan da ba su, to ba za mu samu ainihin normal degree din ba, 36 degree din ba, yadda za mu yi rayuwa. To wannan shine. To kuma zan nuna mutane wani kila za su iya ganewa. Wani lokacin da duniyan tana juya ne da tekuna gaba ɗaya da koguna. To idan aka zo daidai lokacin da aka haɗa ruwan, sai ya daidai iskan teku ya kwaso, to ba fa ruwa kawai za a yi ba, za ka ga kifaye ne, an yi ruwan kifaye.
Malam, kamar yadda aka yi wannan ruwan kuluman kuma?
Ƙwarai, sai ka ga an yi ruwan kifaye kuma sun yi ta zubowa maimakon ruwan sama.
Wannan ya tuna min da wani bidiyo da ke yawan yawo a wato shafin yanar gizo, inda za ka ga wasu garirrika, ka ga kifaye a kan titi kawai suna yawo. Kenan su ma an musu ruwan kifin ne?
Ruwan kifin kenan aka musu, saboda ai duniyan juya take da tekunan da kogunan gaba ɗaya suke juyawa. A wurin juyan sai kamar za ta kife ma ruwan ya zubo. To amma saboda gudu da take ba zai zube ba, saboda according to gravity force. To gravity force din shine yake riƙe ruwan, ba zai tsiyaye ya zube ba. To saboda haka babu wani mamaki a lokacin da aka hada, domin lokacin da ainihin iskan North Pole, arewacin duniya, ya taso, shi yake kusan shine mai zafi. Na South Pole, kudancin duniya, shine kusan mai sanyi. To lokacin da suka taso suka yi bracket, to idan wancan ya taso da wannan kura, to kar ka yi mamaki a irin wannan ruwan. Wannan that's the reason. Salamu alaikum.
Masu kallo da saurare, kun ji daga bakin mai ita, inda akramakallahu ya mana dogon bayani game da wannan yanayi na ruwan sama da wasu daga cikin al'umma, musamman matasanmu, ba su taɓa ganin irinsa ba. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu, kuna subscribing, kuna sharing. Ni ne Abdullahi Musa Sogiji nake cewa da alheri.